Ina ce kun ji irin abun? Ba ku ji ba? Kun ji ba? Wai wata amarya ce, wata ta ce mata ki dinga karanta Fatiha so 1000, ki tofa a ruwa, ki dinga kiran sunan mijinki. Ina ce kun ga irin abun? Ba abin da muka fita yanzu ba kenan? Eh, ba abin da muka faɗa yanzu ba kenan? Wallahi in kina ladabi da biyayya, kika tashi na fulfulin ki, kika yi wa Allah kirari, kika gaya, kika yi istighfari, salatin Annabi, hailala, kika gaya wa Allah, Allah zai dafa miki auren ki. Kika yi wannan ladabi da biyayya, ai Allah ba zalimin sarki ba ne. Kika yi wannan ladabi da biyayya, kina tawassuli da ayyukanki masu alkhairi, wallahi Allah zai zauna da ke lafiya. Mu je.
Yawa, wai shekara, wannan ta ce wai shekara nawa ne ya kamata yara su dinga azumi cikakke?
Shekara daga shekin ga ko ba azumi ta cikakke ba. Ina da wani yaro bai cika shekara 8 ba, baya shan azumi. Tun last year shekararsa 7 yayi, an yi 30 shekarar da ya wuce ko azumin sa 27. Kun san abin da ya faru? Shi wannan yaron duk lokacin da zan yi azumin wata Monday da Alhamis, idan ya zan ci abinci zan yi buɗe baki, sai ya ce mu yau kin yi azumi ne? Sai shi ya ɗauka abincin shine azumi. Muna ganewa? Ya ɗauka abincin. Idan ya ga kaman other days bai, sai ce yau baki ci azumi ba ne? Sai ce mu yau ban ci azumi ba. Sai ce masa ban ci ba. Ana rana shi daga azumin nafila, wani rana ran Thursday sai ce mun mom, yau ni ma zan yi azumin nan. Na gaya masa fa yadda ake, ba a cin abinci ba shan. Wallahi da ikon Allah ina da hoton samani ran da ya fara wannan azumin. To daga wannan ya fara. Bare ya mace, ya mace tana iya balaga a shekara 8. Kuna ganin mamaki? Ya mace na balaga a shekara 8. Daga 8, 9 sama, ya mace tana iya balaga. Muna ganewa? Kuma kar ki zauna ki ce sai jini ya fita. Idan nono ya fita a jikinta, mata su ma suna mafarki. Idan kina jan ƴaƴanki a jiki, zaki ji wata ta ce miki ta yi mafarki wani mu'amala da ita. Malamai suka ce in ta yi mafarki ana mu'amala da ita, ta balaga. Amma ke ba za ki yadda ba saboda babu wayewa, sai ki ce mata yar iska. Ba gashi muna fama ba? Ba gashi muna fama ba? Kina magana abin da zai taimaka wa al'umma, irin koma bayan da muka yi da inda yaran mu suka lalace, sai ka ji an ce wai ke ta maganan iskanci. Muna maganan iskanci ne al'umma ta gyaru. Me maganan iskanci? Saboda tsabaragen rashin wayewa irin namu, kullum a baya muke. Wannan society baki maganan iskanci ba, Allah na tuba, gashi an bata mana yara a waya. Abin da zai taimake mu zamu wani wasu na koma su ne irin su ne masu yi saboda ba sa son yara su waye, a gaya musu muguntan da maza suke da society yadda ya zama saboda su bata mana yara. Muna gane wannan? To wannan shine.
Wannan ta ce, malama, muna so a mana bayanin maganin ciwon ido. Wannan kuma ta ce, malama, ina son addu'a wa ɗana ya mutu, ya rasu. Allah ya ji kansa.
To ciwon ido ai ba mu san wani iri ba ne. Ki je dai zaki iya tofa Fatiha kafa 7 a ruwa. In kika tofa shi a ruwa, ki roki Allah subhanahu wataala ya sa zame miki magani. Tunda ayatul shifa ne Fatiha, ki tofa shi ki wanke idon ki da safe idan kika tashi. Kina ta gaya wa Allah yayi miki, dan ba mu san irin ciwon idon ba. In kuma bai yi ba, ki je asibiti a likita ya je duba wani iri ne. Amma da ikon Allah wannan Fatiha kina tofa shi a ruwa kina wanke ido da shi first in the morning, da ikon Allah Allah zai baki waraka insha Allah rabbi.
Wannan ta ce, malama, mijina baya bani kuɗin cefane, sai ya ce na yi kawai zai bani, in na yi baya biya na, bashi ya yi min yawa. Sai na ɗebi abincinsa na sayar na biya kuɗin, amma ban faɗa mishi ba, kuma na bar gidansa yanzu, abin na damuna.
Ya sake ta ne ko bai sake ta ba mu sani ba.
Ya sake ta, ta bar gidan.
Ta bar gidan yanzu, amma dai bashin shi ne ina ce ta biya. Eh.
Eh, bashin abincin da ya ce ta yi cefane.
Na a tambayan ta ce ba mijinta ne suna tare, sai ta ce mata ta biya bashi. Muna ganewa? Ta yi cefane zai biya, ta yi cefane zai biya, ba a biya ba har bashi yawa. Masu bashi suka dame ta, sai ta ɗebi abincin shi, sai ta siyar, sai ta biya bashin. Kuna ji irin wannan? Idan abin da ta faɗa da gaske ne, in dai da gaske ne, mun san ai ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san Hindu da mijinta yana da rowa, yana da rowa sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta ɗebi iya abin da za ta iya ci, iya abin da za su iya ci, ta zare abin da zai ciyar da su, amma kar ta ɗeba over ta ciyar da su saboda rowan shi. Shi yanzu bashi ya taru, abincin nashi ne za su ci, ta ɗauki abincin ta sai in dai da gaske ne bata ƙara ba, biyan bashin ta yi tunda abincinsa ne ya yi mana. Tunda Ba zai biya ba. Ai hakan da ta yi ma ta taimake shi ne, ya sauke bashin da yake kansa, ta sauke ai. In dai abin da ta faɗa ki, don mata muna da wani irin tambaya, ki kawo wani tambaya na ƙarya, abin da yake gefe daban, ni ba ruwana, ba ruwana ni kan. Abin da ta faɗa kenan, kun ji ko? Ta ce mana abin da ta ce mana a takarda, ku shaida a takarda, cewa ta yi mijinta yana cewa ta ci bashi, zai zo ya biya ta, ta musu abinci. Ta dinga cin bashi, bashi ya yawa, ta ce ya biya, ya ƙi biya. Shine ita kuma ya kawo abinci, sai ta ɗauki abincin sai ta siyar, bashin mutane sai ta biyar. Ya yi ai in dai haka ne ko, tunda abinci nashi ne, ita kuma ba bi ta da bashi ba. In dai haka ne ko, to insha Allah rabbi ba komai.
Wannan kuma ta ce tana da uwar gida, a gari ɗaya suke amma kowa a unguwarsa daban. To ba sa zumunci sai dai in sun haɗu a gurin biki. Tana da lambar ta, in ta kira ta ma sai ta yi blocking ɗinta.
Amma suka haɗu a wurin bikin ai suna gaisawa.
Tana gaishe ta.
Eh, ba komai. In kika tunda ta yi blocking ɗinki, ba inda zaki yi. Garin su daban-daban.
Ta garin su ɗaya.
Garin su ɗaya. In kin ji abu ya same ta na bakin ciki ko na farin ciki, ki daure ki je. Idan na bakin ciki ya same ta ko na farin ciki, ko ba za a kula ki ba, ki daure ki je. In ta amsa oho, ba ta amsa ba, kamar yadda kike gaishe ta na kin huta, kin sauke. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da zuciyarki akan haka. Ita kuma Allah ya shirye ta, ya ganar da ita. Masu irin halayyan kuma Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Allah ya raba mu da wannan bakin hali. Gaba fa masifa ce. Ana yafe wa bayin Allah ranar Monday da Alhamis. Ko kowane Monday idan aka zo ana checking, a yafe mu wayannan, a yafe wannan, sai dai wayanda ba sa magana, wanda suke gaba su ba a taba file ɗinsu, sai a ce ajiye file ɗinsu a gefe, ba a tabawa sai sun yi sulhu. Ina za ki je da wannan? Mu je.
Wannan ta ce wai tana so a mata bayanin man maina.
Man maina. It all depends. O amfaninsa, to amfaninsa gaskiya da yawa. Akwai amfaninsa da ba zan iya faɗa a nan ba. Kuna ganewa? Man maina ana gyaran gashi da shi. Man maina ana gyaran fata da shi, amma akwai abubuwan da ake haɗawa da shi. Man maina ana gyaran al'aura da shi. So da ce matan aure ne zalla nan, da zan iya faɗan abin da ake da man maina. Akwai abubuwa da yawa da ake da man maina da zaka iya yi da su. Mun gane wannan? Amma man maina zaki iya ɗiba shi ki sa shi a cikin man da kike shafawa, yana maganin ƙurajen jiki. Man maina yana maganin ƙazuwa. Man maina yana maganin ƙyasbi. Man maina yana maganin kora, kora irin na kan yaran nan, yana maganin kora. Mun gane wannan? Man maina ana iya zuba shi a sabulun solo kina wanka da shi, yana gyara jiki. Mun gane wannan? Man maina ana shan shi, a sa shi a ruwan zafi a sha, yana maganin tsutsar ciki, yana magunguna da yawa. Mun zauna man maina ai topic ne ɗaya. Mu je.
Wannan kuma ta ce wai in tana shayarwa yaron baya samun isasshen nono kuma yana lalacewa.
Eh, in baya samun isasshen nono, idan kina da ciki, ki samu daga wata 7, ki samu man zaitun, in kin yi wanka ki dinga goge bakin nonon da shi. Idan kin aihu, ki samu shuwaka a zuba a cikin ruwan zafi, ganyen shuwaka a zuba a tafasa shi, a dama kunu da shi, ko da hulba a safa, ko tumunin gero. Me tumuni ne ko me na ce da gero? Tumuni, tumun gero, tumun gero ba tumu shine wanda bai miƙe ɗin ba haka ɗin ko yawa. To tumin gero din ana sa shi a ruwa a dama kunu da shi, yana ƙara ma uwa nono. Sai wanne?
Kuma ta ce wai al'ada ya wuce mata lokacin da yake mata kwana 3. To wai yaya ne za ta yi sannan kuma?
Wai me?
Al'ada ya wuce mata kwana 3 da take yi zuwa 4. Kuma sannan sai ya ƙari yawansa sama da yadda yake yi.
Al'ada abubuwa tana magana ne akan al'ada, tana kwana 3 sai al'ada ya ƙaru. Me ya ƙarar da shi? Tsoro yana iya sa al'ada ya rikice. Yunwa yana iya sa al'ada ya rikice. Misali, shi yasa kuka ga da Ramadan, idan ku ba ku ganin haila yana rikicewa da Ramadan, ba ku gani? Saboda yadda ciki yake ne. Mata mu cikin ku ba ma samun abinci enough saboda azumi, wannan yasa al'adan yake rikicewa. Muna ganewa? Sannan yawan sanyi, misali yanzu ki tashi daga nan ki je garin da ake sanyi, jikinki bai saba ba, zai iya canza al'ada. Yawan zafi yana iya canza al'ada. Cuta yana iya canza al'ada. Magani yana iya canza al'ada. Planning yana iya canza al'ada. To abin da ta yi question din shine ba mu gane ba, ya karu dalilin yaya? Idan ya karu, matuƙar ya karu yana wa dama, ya kamata dukkan masu haila ku san kalan jini, ya kalan jinin yake na al'ada, ki san yaya karnin yake, sannan yaya tunkuɗan yake. Shi al'ada ba zuba yake haka ba, za ki ji shi haka ful haka a jikin mace, haka yake yi. Kina zaune ki zo na gaba ya Ful haka, sai kaman balambalo ya ful haka. To pushing din al'ada haka ne ko? Shine pushing din al'ada ɗaya. Zaki gan shi kalan shi ba irin kalan in kina da water system irin da ake zama a kan nan, jini na faɗuwa, zaki ga ya je ƙasa, yana da nauyi, is heavy. Shi jinin al'ada ba kamar jinin ciwo ba, yana da nauyi sosai. Mun gane wannan? To idan dai duk wannan features din akwai ɗaya a ciki, ko yana tunkuɗa, ko yana ƙarin al'ada, ko kuma kalan na al'ada ne, to al'ada ne. Gaskiyan al'amari ta ci gaba da haila, ta bashi hukuncin al'ada, ta ci gaba da shi, al'ada ne. Wallahu ta'ala alam.
Ina jin ko sun ƙara bayani ne, wani jini da yake ƙaruwa ne bayan kwanakin haila saboda implant na
Implant kuma yawa, okay, implant kuma idan mace ta yi family planning wannan watan, mace ta yi family planning wannan watan, to wannan watan da ta yi family planning, idan jini ya zo a wannan watan, kwanakin al'adar ta kawai za ta ɗiba. Idan biyar take, shida take ko bakwai, ta ɗauki kwanakin al'adar, amma ta yi wanka ta ci gaba da ibada, tana la'akari da kwana nawa ya ƙaru. A wata na biyu shi ma ta ɗebi kwanakin al'adar ta, tana la'akari da kwana nawa ya ƙaru. A wata na uku shi ma ta ɗebi kwanakin al'adar ta, tana la'akari da kwana nawa ya ƙaru. A wata na huɗu sai ta duba wayannan watannin ukun wanne ne ya fi yawa. Wanda ya fi yawa shine al'adarta, sabon al'adarta kenan. So ta ƙirga irin haka.
Tambayar guda uku duk iri ɗaya ne ita.
Yawwa.
Wannan tana magana wai ciwon cikin al'adar na wai ayi bayani.
Ciwon cikin al'ada kuma cramp, akwai abubuwa da ake, ana iya shan lemon grass, wannan ciyawa mai kanshi da ake shayi da shi, ana iya sha. Ana iya shan na'ana, mint leaves, ana tafasa shi a sha. Ana iya shan sassaken kuka, ki ta sake itacen kuka sassake a tafasa shi, yana maganin shi. Hulba da habbatu sauda, cokali ɗaɗɗaya da ruwa kofi 2 cikakke, a tafasa, in ya fasa fasa a tace, a raba shi gida biyu, a sha safe da yamma na kwana 6 zuwa 7, shi ma da ikon Allah yana maganin wannan cramp din. A wannan kaɗan daga ciki.
Ita kuma wannan wai ba ta iya yin fitsari saboda wannan ɗin al'aurarta biyu da suke haɗe tsakiya wani baya haɗe.
A ciwo ne, ciwo ne. Ke da baki iya fitsari, baki riƙe fitsari, zai yiwu sanyi ya kama al'auran ki. Je asibiti a duba a gaya miki ya ne. Kuna ganewa? A je a duba, sanyi ya kama ki ne, a je a duba akwai matsala. Likita ya je ya duba tun ido na ganin ido, a ga meye ne yasa haka. Amma yawanci shawaran da zan baki shine ba mainan nan ta riƙa shiga cikin mainan nan, tana shan habbatu sauda da zafi ta sha saboda mahaifan ya haɗu. Mun gane wannan? Tana yi, tana yi saboda ya haɗu tukunna, saboda fitsarin ya daina. Sanyi ne ya kama ta. Mu je.
Sai na ƙarshe, ita kuma ta ce, malama, ni budurwa ce kuma akwai wani malami da nake so, ina jin kunyar faɗa masa, tun baya damuna yanzu har ta kai bana.
Na yi wannan tambaya ya fi haƙiƙa, ni ban ga dalili ba.
Allah malama a bani addu'a da zan yi wanda zai sa na daina tunaninsa.
In kika ga dama, kada Allah ya sa ki daina tunaninsa, kada Allah ya sa ki daina tunaninsa. Ƴaƴan kullum na ga an kai ki makaranta ne ko kallon malami? Yaran mu ko kuna da abun, wallahi irin wannan tambayar ni na yi shi ya fi a ƙirga. Da farko dai ki sani cewa malami yana makaranta wani lokacin ko wallahi ba neman ƴan mata ne a gabansa ba. Mun gane wannan? Ba fa neman ƴan mata ne a gabansa ba, na farko kenan. Abu na biyu, zaki samu, zaki iya buɗan baki ki ce kina son shi, shi kuma baya son ki. Muna gane wannan? Wani lokacin kuma idan baki mai da hankali ba kika ce kina son shi, dan sai ya shiga. Muna gane wannan? Abu ana saka ya ko Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ba cewa ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana son shi direct ba, kawarta ta gaya wa, sai da ta ga quality sa, ta je ta tambaye shi ya me yasa in zai bai yi aure ba, ya ce shi bai yi ready aure ba as of that time. Ko idan har ya samu zai aure, ta faɗa irin quality kaza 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 kaza, ya ce eh zai iya, yana son mata mai kamar da haka. Ana magana ba cewa aka yi biya komai ba, ba cewa aka yi kaza ba. Ke ko yarinya ne baki da ko sisi, yarinya ne ke baki da ko sisi, balle a ce eh a garin nan na san malamin da ya ne ta kalli babanta ta ce tana son shi, yana karatu, ta ce yana son shi, baban ya nemo shi, yana da kuɗin auren, kuma babanta na da mutunci, kuma an yi auren. Amma ke karama da ke baki gama wanke fitsari ba balle kashi. Eh bayar Allah, baki gama ba fa, baki san ko baki ma bincike a kansa ba, baki san zai iya aure ko ba zai iya aure ba. Idan kika ɗeba soyayya kika je kina da yaudaran kanki, ai yaudara ce. Soyayya ba ƙarya ba ce. Zaki iya gani ya burge ki, amma ki ba wa zuciyarki haƙuri tun ido na ganin ido. Ki ba wa zuciyarki haƙuri, kar ka je ka shiga wani abin da ba shi ne ba. An yi da yawa, wata ta gaya min, ta ce malama da kika gaya min na yi taurin kai, na je na gaya masa ya zazzage ni. Ke zazzage ta because gani yake shi uba ne malami. Ke yanzu har kin san ki ce kina so na, wani ba zai ɗauka ba. Mun gane? Wani zaki samu malamin kuma ɗan yaro ne, ya ɗan bar jami'a, ba shi ma da kuɗin auren. Allah ya sa mu dace.